Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Zaharan. Kwaɗayi ko buri mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba. Hayaki sanya tari mai korewa kwari, wake ba ta gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari, barci mai mishari, an waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagarta wanda shi akan kwatanta, mai kyau mai zumunta in bai canja rayuwa ba.
Zaharan, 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 Zaharan.
Hello, Umma.
Har yanzu baki tashi baccin ba ne?
Eh, na tashi, har na yi breakfast ma, na yi wanka na koma bacci ne.
To maza ki zo falo, ina son ganin ki.
Okay to, ga ni nan zuwa.
Okay.
Zaharan, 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 Zaharan.
Kaku siya ne? Da Allah ɗan duba min na mashin a wurinki, zan je wurin interview da na baki labarin.
Ba ni da shi. Kuma ko ina da shi ba zan baka ba tun da ba da'a ne da kai ba.
Ni matsala ta da ke kenan. Eh, kina kwance akan kuɗi amma duk lokacin da aka taɓa ki sai ki ce baki da ko sisi. Wannan wani irin family ne Allah ya fitar da mutane ne.
To Allah ya shirye ka yaron nan, wallahi Allah ya shirye ka.
Kaka, ni fa ba na yi maganan nan ne don ki fushi ba. Wallahi wallahi ki sani yau yadda kike gani na ɗin nan haka na tashi ba ni da kausisi. Kuma na ga in na samu na yi interview ɗin nan aka aikin nan ya samu, daga ni sai ke ne fa. Wataƙila ma sai kin fi ni jin daɗin abun. Hodi kakus kiss kiss. Da Allah ɗan duba mun mana.
To shi kenan. Za a baka kuɗin amma ka je kicin akwai abinci na ajiye maka a wurin, idan ka ci sai ka zo in baka kuɗin mashin ɗin.
An ɗan sa nama a abincin ko?
In ka daina karɓan kuɗin mashin ba.
A haba kaka. Wanda lami dai.
Oh, Allah ya Ubangiji, ya Ubangiji ka shiri zuri'a. Wannan al'amari da me yayi kama eh.
Za ki shigo falon ma ba za ki yi sallama ba? Sannan wani irin tarbiyya ne wannan babu dan kwali a kanki? Kar ki zama sankartacciya mana dan abban ki ya bata shi kawai ki dinga yin wani abu da bai kamata ba.
Umma ki haƙuri.
Sannan bacci a ce kina ya mace baccin ma sai an je an tada ke? Bai kamata a ce yanzu kin tashi bacci ba?
A'a Umma, na faɗa miki na tashi tuntuni, har na yi breakfast na yi wanka, na kuma bacci ne sace ni. Sa'an nan jiya mun hira da Aisha ta faɗa min ta kusan dawowa Najeriya. Kuma Umma, mene ban koya a gunki ba?
Au, ta yana ka bullo kenan? To ni dai ba nan ba yanzu ki tashi maza maza ki je ki shirya. Ki zo ki je min kasuwa. Ki tabbatar kuma kin kira direban da zai kai ki saboda na san ke son tafiyan kafa. Wataƙila ma ki tara adaidaita ki hau.
Kin fa san ni Umma tun tashiwa na, shigan mota bai dame ni ba. Bari dan tashi in je in shirya.
Maza. Gaskiya wannan yarinya. Sai ka ce ba 'yar gidan Alhaji Jafar ba? Ikon Allah.
Guys, ni fa na gaji da neman aikin nan. Ku duba fa ku gani, yau shekaran mu 3 da gama makaranta, amma a ce har yanzu muna labor market. Wani irin gwamnati ne wannan? Babu aikin, babu aure? Ni kam ina ga gaskiya gara a yi ɗaya a cikin biyu. Haba.
To ai kai ma abokina sanin kanka ne, ka san cewa samun aiki a wannan ƙasan yanzu sai kana da babban rabo ko kuma in kana da connection. Sannan kuma kana kawo maganan aure, ka taɓa ganin inda aka yi aure babu ko sisi ne? Shawara ta gare ka, ina ganin ka tsaya wajen neman aikin kawai yafi. Ka duba fa yanzu ko gidan kanka baka mallaka ba. Abinda kake ci ma da kyar kake samu. Bere abinda za ka ciyar da matan idan ka aure ta.
Khalil kenan. Wai har kai ka manta da gogan naka ne? Zarar kenan. Ai shi taron aradu da ka baya bashi tsoro. Ga talauci, ga faɗin rai, sannan ga burin siya.
Zaharan.
Zaran kenan, shawarar da zan baka shine aure babu aikin yi, wallahi matsala ce babba. Ka hakura, ka samu aikin yi ko kuma sana'a mai ƙarfi kamun ka kawo maganan aure.
Ok, na fahimta. Abin naku yana so ya zama cin fiska. Na lura kuna so ku ci mutunci na. Amma kuma maganan buri da kuke yi, ai babu yadda za a ce ɗan adam bai da buri. Kai kana da irin burinka, shi ma yana da irin burinsa. Abinda kuma na ƙudurtawa kaina, ni ban ga mahalukin da ya isa ya hana ni cimma burina ba. Yawwa, kuma 'yar gidan masu kuɗi zan aura, hamshakin mai kuɗi, tunda ina aure ta ba kan ku zan aje ta ba. Mutane ne baku da fata na gari.
To gaskiya gogan namu fa mun taɓo shi fa. Kaga abokina, Allah ya baka haƙuri. Amma ka samu matar da zaka auren ne? Ina nufin 'yar gidan masu kuɗin.
To ai ban samu ba har yanzu. Sacin nake yi. Amma da zaran na samu zan gaya muku.
To shikenan, Allah ya baka haƙuri.
Kai! Wannan ba latest Range Rover Sport ba? Alhaji, kaga motar can? Idan na yi kuɗi irinsa mai gadin gidana zai riƙa hawa. Mai gadin gidana ne zai hauta. Ok, ƙarya na yi ƙarya kenan.
Tari mai korewa ƙwari wake ɓata gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari barci mai mishari an waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagar.
To manaja, bisa dukkan alamu dai na kamar abubuwa a moving normal. Ko kuma akwai wasu matsaloli ne?
Alhamdulillah, so far ba wata matsala, komai na tafiya daidai. Kuma ɗayar injin ma za a tada ita, an tada ita ma, zuwa anjima ma za ta fara iya aiki insha Allah.
Yanzu kamar kuna da buhuna nawa store?
Eh, yanzu haka muna da buhu zai kai 2,000 a kasa. Insha Allah.
Right. To da Allah ina so ka tuna akwai wannan malam Sharubutu ɗin nan. A yi ƙoƙari a sa masa buhu 500 ɗin nan. Ya dame ni a waya. Kullum buga min yake, to kasan ba ni son yawan buge-bugen wayan nan. A yi ƙoƙari a sa masa da Allah.
Insha Allah zuwa yamma shi ma za a tura masa in Allah ya so yarda.
Kuma game da wuri, da Allah rinka a riƙe amana.
Insha Allah.
Yau kar a yi wasa da Allah. Yadda na ga abubuwa suke tafiya nan su ci gaba da tafiya haka.
To ba matsala.
Eh, madalla, ni zan isa wani wurin kuma.
Eh to madalla.
Eh.
Allah tsare hanya.
Madalla.
Da lafiya.
Wai Zahra, yau kuma me yake faruwa? Ka zo ka sa ni a gaba. Sai kallo na kake yi kamar wanda bai taɓa gani na ba. Ko yau ma ɗin ka fita ba sa'an ne ka dawo kake min irin wannan kallo?
Kin canka daidai, Kaka Atuwa. Wallahi yau ma kaman kullum ba sa'a. Sai da aka je aka tara mu gaba mu, aka shanya mu a rana, aka wulaƙanta mu. Sannan aka hana mu aikin. A ce kamar ni ina first class degree, first class degree a agric economics and extension, a mini irin wannan wulaƙanci. Sai dai ban yi mamaki ba, ko da ke me ma ya sa zan yi mamaki? Saboda shi rashin sa'a ɗin nan ina ga a cikin jinin zuri'ar mu yake. Tunda na tashi ne a gidan nan, tunda na tashi ban taɓa gani mun yi sa'a a wani abu ba. Haba da Allah.
Ko ka san me kake faɗa kuwa? Anya kuwa, wai yaushe za ka yi hankali ne? Me yasa ba za ka yi tawakkali akan komai ba na rayuwa? Eh.
Kaka Atuwa, in dai akan wannan batu ake, to wallahi ba magana haƙuri ko tawakkali. Ha, ta yaya mutum zai fara tawakkali bai da kausisi a aljihunsa? Bai da kausisi. Ai shi kansa tawakkali idan kika ga ana yi da sauransu, to aljihu ne ya ɗauka. Amma kana fama da fatara, eh, da wanne ɗaya zaka ji? Ni Kaka Ato, in dai akan wannan ne, to wallahi sai dai a yi haƙuri da ni. Shine gaskiyar magana. Ni kam yau kam ma ya kamata fa in tambaya. Na ce ba, wai ko akwai tsinuwan sarki ne akan wannan zuri'a namu? Saboda rashin sa'a da kike ganin nan, mahaifana ma shi ya kashe su. Kuma har yau a cikinta muke.
Anya kuwa Zahara, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ni dai na yi imani iyayenka da na zauna da su ba haka na zauna da mahaifinka ba. Kuma babu wani tsinuwa a tattare da su. Dan Allah Zahra, ka zama mai tawakkali.
A'a, ni kin ga matsala ta da ke kenan. Ana magana, magana ne wannan fa na tsakanin jika da kakansa. Sai ki riƙa ɗauko kuka. Yanzu ba hali na zo na yi magana da ke mu shawarta yadda abubuwa za su tafi ne a matsayinmu na zuri'a ɗaya. Ba Kaka Atuwa, ni ba na faɗi wannan maganan ne saboda ke kuka ba. Ki yi haƙuri da Allah, kada ma maƙota su ji su tsammanin wani rashin ɗa'a nake miki, ko kuma su tsammanin ni ɗin nan dama ba ni da biyayya a cikin gida. Don Allah ki haƙuri. Ne yanzu ba wannan ba ma. Ki haƙuri mana Kaka Atuwa. Na ce da Allah akwai abin taɓawa ne a cikin gida? Da Allah dai.
Ai ko akwai ba zan baka ba ɗan tselawa. Yanzu ka tsaya kamar rashin mutunci ka ce wai akwai abin da za a baka. Wallahi ko akwai ba zan baka ba.
Ni matsala ta da ke, baki san lokacin da ake wasa da lokacin da ake abu serious ba. Wannan maganganu da na miki duk a cikin raha na miki su.
Ni matsala ta da ke kenan wallahi kaka atuwa ciki na yadda kika san yaƙin Badar akai a ciki. Da Allah na ce ko dan kwaɗo ɗin nan baki ba. Kakuskis. Basarwa kika yi fa. Ba abin da zai haɗu kenan.
Za ka tashi ka bar guri ko sai na ma dundu.
Zaharan, Zaharan, Zaharan.
Ka san Allah, ni a ganina ina ganin gara kawai shi ɗin a bashi. Saboda wani irin wahala ne ba mu sha ba yanzu a ƙasar.
Ai ni damuwa na da shugabanninmu na ƙasan nan, a lokacin da ba su hau kujeran nan ba, za su bi ku har gidajenku har wurin zamanku suna muku roman baka. Amma da zaran sun hau kujeran nan, sai ka ga sun zama wani abu daban.
Wannan gaskiya ne. Mutanen nan fa lokacin da suke neman abin nan, za ka ga suna bi lungu-lungu, sako-sako, kororo-kororo. Da zaran sun samu,
sai su zama wani abu daban. To ai shi yasa nake so wannan karon a bashi shi ma ya gwada.
Zahran, Zahran,
Kai Zaran. Haba kai kuma wani irin kallo kake yi wa yarinyar nan haka? Kar ka ba da mu mana.
Zaran, gara ma ka cire kwaɗayinka akan yarinyar nan. Domin yarinyar nan ta fi ƙarfinka. Yarinyar da kake ganin nan 'yar gidan Alhaji Jafar ce. Gwanda ka da kuɗayinka ba za a taɓa baka ba domin bakka da ko sisi. Gara ma ka je ka dubi yaran mata daidai da talaucinka zai fi maka alkhairi.
Kai kai kai. Kar dai in ce wannan Rahama ce 'yar gidan Alhaji Jafar.
Ita ce.
To gaskiya in dai haka ne wannan yarinyar ta yi saurin girma. Kai Zaran, ko kana ji na? Ga shawara nan. Ka fitar da hankalinka akan yarinyar nan. Ka shafa wa kanka ruwa, dan kuwa wallahi yarinyar nan ta fi ƙarfinka.
Wannan dalilin shi yasa nake cewa ku wawaye ne. Shi yasa wani lokacin nake cewa ku ɗin nan wawaye ne. Ai, oh, okay, kuna tsammanin maganan da kuka gaya mun zai kashe mun jiki ne? Kuma bari in gaya muku wani abu. Rago ko matsoraci baya taɓa yin suna. A ina kuka taɓa ganin rago ko matsoraci ya yi suna? Ai yarinyar nan ni yanzu na ga tsara na, yanzu na ga daidai na. Kuma bari in gaya muku wani abu. Sai na ba ku assignment. Saboda zan neme ta kuma sai na aure ta. Ok, kuma da ni mahaukaci kenan. Ina magana kuna dariya.
Ya sheka, har kiran mu wawaye yake yi. To shikenan ka je ka gwada. Allah ya baka sa'a, amma ka sani mu kan da aure ba za mu yi ba sai Allah ya ba mu aiki yi.
To kaga Zaran, Allah ya baka haƙuri. Ka je Allah ya ba da sa'a.
Ai matsalan ku kenan. Mutum koyaushe ku ba za ku tunani akan future ku ba. Ni sai na ba ku assignment akan yarinyar nan. Muna nan tare da ku.
Zahran, Zahran, Zahran.
Hajiya Zakiya. Wai ni tsakanin ku ko biyu wane ne wannan abincin yau? Dan tsakani da Allah abincin sai wucewa aiki ba.
To, maganar gaskiya dai, ƴar lelen ka ita girkin nan da kanta.
A'a. Rahama. Rahama ke cike wannan abincin haka? Abincin yayi daɗi. To a gaskiya ina.
Ina gani ko gwamna ne ya fito zai auri 'yan nan, sai ya yi da gaske. Don gaskiya wannan abincin ba a magana.
Ai shi yasa muke mata fatan ta samu inda za ta huta ita da zuriyanta gaba ɗaya, in son samu ne ma gidan da ya fi gidan mahaifinta.
Gaskiya ne. Dukan ku dai Allah muku albarka. Dan wajen kula da gida, gaskiya in aka tara ku ba a magana. Allah dai muku albarka.
Tun asali abin da ya fara haɗa su maganan sai da filin nan ne.
To.
Ai dama shi Rayyanu shi aka fara bawa sambon filin ai. Kafin shi ɓoye ya zo ya shigo al'amarin daga baya.
Ka san ya iya duk garin nan ba wanda ya kai shi rikicin fili.
Sosai ma.
Ya iya rikicin fili ne da shi yaro.
Zara, lafiya kuwa? Muna hira ka zauna ka yi shiru baka cewa komai.
Gaskiya ne, ya wuce na tunanin gida Alhaji Jafar ne. Kai, Zaran kenan.
Wallahi abokaina, kada ku cire ɗaya a cikin biyu. Ita nake tunani. Wannan yarinyar tabbas na kamu da santa. Yanzu haka da kuka ga na yi shiru, tunani nake yi na yadda zan bi hanyoyi da zan bi in sace zuciyarta.
Haba bawan Allah. Ka kamu da sonta ne ko kuma ka kamu da son gidansu da kuma dukiyan babanta?
Zahara.
Ai mun san manufanka na son auren jari dama.
Zaharan, Zaharan.
Ok, wai me yasa ku har kullum ba ku saƙa alkhairi a cikin zukatanku? Me yasa har kullum sai akasin alkhairi kuke saƙawa? Yanzu a maganganun nan da muke yi, tsakani da Allah, akwai inda kuka ji na yi maganar auren jari a ciki? Akwai inda na furta maganar auren jari? Amma har kun juya min magana kun mata fassara? Ok, to shikenan. Mu bari a auren jarin nake son yi. Haramun ne? A'a, na ce haramun ne? Za ka haramta? A ko kai za ka haramta? A to, hadisi ne ingantacce da ya halatta. Kuma ku duba wannan al'amarin fa ku gani. Mun yi karatu mun gama makarantar nan tintini. Ko ba gaskiya ba, kuma mun fito da sakamako mai kyau. Duk da dai a cikinmu ni kaɗai Allah ya bawa hanya na fita da first class degree a Agric Economics and Extension. Ku dukanku kun samu madaidaicin digiri ne, amma ina aikin? Ina sana'ar? Babu, ka gane? Babu ai.
Kai Zaran, kar ka rena mana hankali mana. Sanin asali fa shi ke sa kare cin alli. Eh, mun ji addini ya halatta maka auren jari, amma ai akwai sharaɗi, ba ta hanyar da kai kake son ka bi yanzu ba. Sannan kuma kana cewa wai kai ka fita da first class. Eh, mun ji, mu ba mu fita da first class ba, kuma ba ma aiki. Kai a ina kake aiki yanzu? A Port Authority? Kana aiki a Port Authority ne ko a NNPC?
Da ke idan wa'azi ne, na san wurare da dama da zan je in zauna a ja aya a fassara da hadisai. Ba wai kawai a yanko magana na daɗin jin zance a yi ba. Kuma ina ga gara in bar ku tunda na ga kaman ku ba ku da aikin yi, sai dai ku zauna ku yi ta maganganu da bai shafe ku ba. Ni ina da future, kuma na damu da future na. Tunda ku ba ku damu da future ku ba, falillahi alhamdu, sai ku zauna ku yi ta saƙa abin da za ku saƙa a ranku. Ni zan je na shiga.
A to Sai da safe mai auren jari.
Shi kenan, sai da safe. Allah ya ba da sa'a.
Mai auren jari sai da safe.
Duk abin da kuka ga daman faɗa ku faɗa.
Allah ya ba da sa'a.
Takalmi na ne kam?
Shi din ne.
Yawwa, to sai da safe.
Comrade Zaran.
Zaharan ne da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje.
Rahama, ina kika je haka kika zauna? Bayan kuma kin san abbanki baya son aka aike ki waje ki dinga zama.
Shi yasa nake son aka aike ki tabbata kin ɗauki motan gida, amma ke saboda taurin kai irin naki sai ki ce sai kin hau a daidaita.
Umma, gaskiya ni ba yarinya ba ce yanzu. Kuma dai ku daina damun kanku. Don kun riga kun bani tarbiyya mai kyau.
Da Allah ki rufa min baki da an yi magana na girma na girma, ki abban ke dinga jin wannan maganar daga bakin ki. Kin fa san ke kaɗai muka haifa. Kuma abban ki baya jin daɗi duk lokacin da ya dawo gidan da ya samu baya kenan a cikin gida.
Ba komai Umma, insha Allahu zan kiyaye. Yawa Umma, kin san me? Na ga wata zani ta mun kyau sosai Umma. Na ma tambaya an faɗa mun cewa kuɗin 25,000 ne. Shi na ce ko za ki ga Abba ya bani kuɗin?
Lallai yarinyar da salo kala kala kike. Yau kuma ni zan tambaya miki abban naki kuɗi? Ke da yake baki kuɗi for no reason ma ki amfani da shi sai dalili da ya zo kuma in je in tambaya miki. Ke ce fa 'yan lele? A'a, ba za a shiga tsakaninki da abbanki ba, ni wannan maganan ya fi ƙarfi na.
Umma, kin ga shi yasa ba na son na tambaye shi kuɗin, don Allah Umma ki tambaya mu.
To shikenan dai, dakata. Ina dai kuɗi ne. A matsayina na ma'aifiyanki ba sai na tambaye shi ba, ko ni zan iya baki. In kika tashi ki shiga ɗaki za ki samu baƙar jakata ƙaramin nan akwai kuɗi, ki ɗauki 50,000. Na tabbata zai ishe ki. In Allah ya kai mu gobe ki je kasuwa ki sayi abin da za ki saya, sauran canji ma ki abin da kike so da shi, amma fa ki taɓa min ɗayan jaka.
Yauwa Umma ta, na gode sosai, Allah ya bar min ki.
Ki kula da kanki. Allah ya tsare.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Zaharan. Kwaɗayi ko kwaburi mai kare kuzari mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba. Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Zaharan. Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan,